Cutar daji ƙwayar cuta ce da ke addabar al'umma a wannan lokacin, musamman ma mata, yayin da masu ɗauke da ƙwayar cutar sukan shiga matsanancin hali wanda yakan zama sanadiyyar rasa rayukansu. Gidauniyar mai fafatukan taimaka masu ƙwayar cutar daji Medicaid, wadda mai ɗakin gwamnan jihar Kebbi ke jagoranta, Dr. Hajiya Zainab Shinkafi Bagudu, ta ci gaba da shirya tsare-tsare da kuma hanyoyin taimaka masu ɗauke da cutar da kuma ganin an kauda cutar a tsakanin al'umma. A wani taron manema labarai da gidauniyar Medicaid ta haɗa a Abuja, Dr. Hajiya Zainab Shinkafi Bagudu ta bayyana wasu sababbin tsare-tsare da za a bi, wanda ya haɗa da sanin adadin mutane da ke ɗauke da wannan cutar.
Kamin a samu a warkar da ciwon daji, sai an yi amfani da dukiya mai dama. To wayannan abubuwan ana iya a sassauta su, ana iya a rage abin da ake rasawa, ana iya a rage rai na mutane da ake rasawa idan aka san a wannan jihan ko kuma a'a a wannan anguwan sun fi kamuwa da irin wannan ciwon daji. Daga nan sai a san inda za a aza masa asibiti, wane irin likitoci ne za a samu, shin wane irin magani ne, saboda magungunan nan ma har yanzu su ma ana ƙirƙiro su kuma suna da yawa. Ya za a yi a yi duk wannan? Sai an samu an gane abin da ke gudana a yanzu haka.
Daga bisani ta kara da cewa gidauniyar na shirin haɗa taro da masu faɗa aji a ƙasar tare da ƙwararrun likitoci domin cimma burin ba da tallafi wa masu ɗauke da cutar ta hanyar ba da na'urori da ya cancanci kalar cutar daji da mutane suka fi ɗauke da ita a kowace al'umma. Taron da za a shafe kwanaki 4 ana yi, farawa daga ranar 10 ga watan Disamba zuwa ranar 13 ga watan a ɗakin taro NAF da ke Abuja, zai ba da damar horar da ma'aikatan asibitoci kan amfani da na'urar ƙididdigan masu ɗauke da cutar daji.
In muka tara wayanda ke da ikon faɗa cewa a'a a yi, daga 'yan majalisa na dattijai da na jiha da kuma wayanda ke aiki a ma'aikatan kuɗi, finance kenan, da na ma'aikatan lafiya, su za mu fara tarawa tukuna da safe. In muka yi bayanai da su, sai a samu waɗanda ke aiki ainihi asali a cikin wayannan cibiyoyin, sai a yi masu training, a koya masu yadda za su yi amfani da wayannan na'urorin aiki a kwana 3 a nan garin Abuja.
Gidauniyar Medicaid ta haɗa wannan taron horaswa ne tare da haɗin gwiwar Hukumar Kiwon Lafiya ta Najeriya da ma wasu manyan ƙungiyoyi masu taimakawa wajen yaƙi da cutar daji a tsakanin al'umma. Haka zalika, wannan tsare-tsaren zai kawo sauƙin baiwa magunguna ga masu ɗauke da cutar a duk inda suke.